Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sahbihi wa sallama yana cewa mafi alkhairin shugabanni su ne waɗanda kuke musu addu'a suke muku addu'a, suke nema muku gafara kuke nema musu gafara. Mafi sharrin shugabanni su ne waɗanda kuke tsine musu albarka su ma suke tsine muku. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari al'amarinsa ya fara da so da ƙauna da girmamawa da mutuntawa daga sashen talakawan Najeriya. Zai wuya ka je wata jiha ko wata ƙaramar hukuma ko kuma wata ƙaramar alƙarya ko wani ƙauye face ka samu ainihin mutanen wannan jiha ko wannan ƙaramar hukuma ko wannan ƙauye suna matuƙar ƙaunar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, suna haukacewa saboda shi, suna guje-guje irin guje-gujen da suka bayi ga wasunsu suka rasa rayuka, wasunsu suka nakasa, duk don nuna soyayya ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Amma daga bisani bayan an rantsar da shi ya zama zaɓaɓɓen shugaba, sai abin ya zo saɓanin yadda mutane suke zato. Mutane sun wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari waccan ƙauna ne saboda suna sa ran cewa shugaban zai zame musu sanadin fita daga ƙuncin rayuwa da suke ciki. Amma saɓanin haka, bayan ya ci mulkin sai ƙuncin ya tsananta. Matsalar tsaro da ake ta kuka da ita, babu shakka game da 'yan ta'addan Boko Haram, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ci nasara wajen daƙile mafi yawan ayyukansu na ta'addanci. Domin muka duba za mu ga cewa mafi yawan biranen da ake ta'addanci yanzu ba a yi, sai can jihar Maiduguri da wani ɓangarori na ainihin wato wasu jihohi irin su Damaturu da sauransu waɗanda suke makwabtaka da jihar Maiduguri. Babu shakka za mu iya cewa ta wannan ɓangare shugaban ƙasa Alasan barka. Amma matsalar shi ne matsalar garkuwa, matsalar ɓarayin shanu da wasu ayyuka na ta'addanci da rashin tsaro waɗanda suka mamaye Najeriya, waɗanda kafin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗare kujerar mulki ba a san da su a wannan ƙasar ba. In ma kuwa da su, to ana jan ɓirɓishinsu ne a can nesa. Ba su mamaye arewacin Najeriya sun yi ƙarfi ba sai bayan da shugaban ya zama shine zaɓen shugaba. Soyayyar da mutanen Najeriya suke wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta juye ta koma baƙar ƙiyayya. Bai kamata in yanke hukunci in ce gaba ɗaya ba, zan iya cewa ta fara juyewa ta koma baƙar ƙiyayya. Ko kuma in ce soyayyar da da yawa daga cikin 'yan Najeriya suke wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta fara juyewa tana komawa ƙiyayya. Akasin yadda aka saba, yanda da duk inda ka shiga yabo ake da addu'a da fata na gari, to yau kuma an wayi gari ko ina ka shiga, birni da ƙauye, lungu da saƙo, ana faɗin albarkacin baki mara daɗi game da shi shugaban ƙasa ɗin Muhammadu Buhari. A wasu shekaru can a baya, in ka sake kai ƙaiƙan baki ka zagi shugaban ƙasa a gaban 'yan Najeriya, musamman mutanen wasu jihohi irin su Maiduguri, nan Kano, Katsina da sauransu, babu mamaki za a iya dukanka sosai da sosai. Amma sai gashi yau an waye gari reshe ya juye da mujiya, wanda ya ce zai ba wa shugaban ƙasa kariya shi ma yakan shafi wani kaso na baƙin jini. Allah Ubangiji ya kyauta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fita zuwa ƙasar London kamar yadda ya saba zuwa karɓar magani, sanannen abu ne, sai dai tafiyar bata zo masa da farin ciki kamar yadda aka saba ba, domin ya tarar cewa a can ƙasar London ɗin 'yan ƙasarmu Najeriya mazauna ƙasar sun yi zanga-zanga, sun yi gagarumar zanga-zanga ta rashin marhaban da zuwansa ƙasar, a inda suka riƙa cewa ba ma so, ba ma so, ba ma so. Bari mu kalli abin da ya wakana tsakanin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da waɗannan mutane 'yan zanga-zanga na ƙasar Ingila. To wannan shine abin da yake wakana. Nan mutane ne kamar da kuke gani. Kowannensu yana nuna alamar tawaye da rashin goyon bayansa game da ita wannan gwamnati. Ita kanta jakadiyar Najeriya da ke can ƙasar Birtaniya ɗin cewa ta yi matsalar tsaro fa ta ƙara tsananta a Najeriya. Rashin tsaro ya ƙara tsanani, Najeriya tana cikin wani hali. Wannan shine abin da ta gaya wa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Haka daga nan gida Najeriya, da yawa daga cikin wasu masu riƙe da madafun iko da wasu 'yan ƙasa masu faɗar ra'ayin bakinsu sun ce Buhari ya zamansa a can London kar ma ya dawo Najeriya. Wanda hakan ke nuni da cewa mutane suna kuka sosai da sosai da wannan mulki na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. 'Yan uwa 'yan Najeriya masu kishin ƙasa, masu son al'umma ta ci gaba, me za ku iya faɗi game da wannan lamari? Shin laifin waye? Laifin mai girma shugaban ƙasa ne?
Ko kuwa laifin wasu 'yanci saɓula ne daga waje waɗanda suke ƙoƙarin ta kowane hali sai sun ɓata wa shugaban ƙasan suna? Ko kuwa a'a, babu laifinsa, babu laifin masu ci masa saɓula, kawai laifin mu talakawan ne ba mu da godiyar Allah, kamar yadda shi kansa shugaban ƙasa ɗin ya sha siffanta 'yan Najeriya da cewa muna da gajen haƙuri? Ko kuwa a'a, duka babu ɗayan biyu, kawai zunubanmu ne suke ɗawainiya da mu? Domin malamanmu na addini irin su Dr. Muhammad Sani Umar Musa sun tabbatar da cewa rashin komawanmu ga Allah shi jefa mu ga wannan musibar. Duk ma wanda za a kawo a matsayin ya mana adalci, sai dai abubuwa su ƙara taɓarɓarewa.
Canji ba canjin shugaba shine canji ba. Idan za mu canza shugabanni 100 amma ba mu canza halayenmu ba, za mu ga canji ba. Wannan kuma faɗar Allah ce: inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ba wai har sai sun canza shugabanni ba, har sai sun canza kawunansu, haka Allah ya ce. Shekaru 6 da suka wuce ba canji muke cewa ba? Ba canjin shugabanni ake cewa ba? To aka zo aka yi canjin abubuwa kuma suka za suka kuma caɓewa, kuma muka sake cewa canji. Kana zaton kawai don an yi ta canza shugabanni, amma mu a ɗabi'ar mu, a halayen mu, alaƙar mu da Ubangiji ba ta canza ba, shikenan sai Allah ya canza mana? Sunnar Ubangiji ce wannan: la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya kawo mutane canji sai sun canza kansu. Allah ji kan wani malami da yake wata magana wacce ta zanta tamkar gwal, yake cewa: aqimu dawlatal islam fi nufusikum taqum ala ardikum. Ku kafa daular musulunci a karan kanku, sai ku ga ta kafu a ƙasar ku. Idan kuka riƙe musuluncin, ku ne dai za ku mallaki ƙasar. Wani ne zai zo daga sama ta bakwai ko ta shida ko ta biyar ya zo ya muku mulki? Ku za ku zama masu mulkin ƙasar ku. To idan kuka gyara kawunan ku, sai ku ga shugabancin ku ya gyaru. Duk wata ni'imar da mutane suke ciki ta zaman lafiya ko ta tattalin arziki ko ta ci gaba, Allah baya canza ta sai in mutanen ne suka canza. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ce haka lamarin yake, Allah baya canza wa mutane ni'imar da suke ciki har sai sun canza kansu. Don haka shi yasa nace sautin malaman addini, musamman musulunci, ya sha bamban da sautin ɗan siyasa ko wani masanin tattalin arziki ko wani mai sharhi akan al'amuran yau da gobe. Shi zai riƙa kallon abubuwa ne sama-sama, mu kuma za mu kalle su can da zurfi. Canjin al'umma yana farawa daga canjin ɗabi'un al'umma. Alaƙa su da Allah ta yi kyau. Idan alaƙar mu da Allah ta yi kyau, duk wannan koke-koken ba za mu yi shi ba. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Don haka dole ne tashi da faɗakarwa akan abubuwan da muke ta gani suna ta faruwa. Yanzu zaka ga salo na fasikanci iri-iri wanda da can ba a san su ba. Wasu abubuwan da ake na fasikanci a yanzu da can ba a san su ba, kuma ana ɗaure musu gindi, kuma ka ga manya da 'ya'yansu suna abin. Kuma a irin haka kuma a ce ana son a ga canji. Kowane irin shugaba za ku samar wa kanku, idan har ba ku gyara ba, to ba za ku ga canjin ba. Saboda haka fatanmu Allah subhanahu wata'ala ya dawo da zukatanmu gare shi, ya yafe mana laifuffukanmu. Duk yadda musiba ta yi tsanani, idan al'umma za ta koma ga Allah, to Allah zai yaye mata. Falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab al-khizyi fil hayati ad-dunya wa mata'nahum ila hin.
To wannan ba wai ya taƙaita ga mutanen Annabi Yunus ba ne. Sunnar Allah ce, taubatu umma tana sa Allah ya yi mata wata musifa da wata wani wulakancin da ya dirka ko ta a duniya. To idan za mu tuba, ba a ce za mu koma ba mu da laifi ba, a'a. Duk al'umma akwai masu laifi. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai masu laifi suna nan, akwai mushrikai, akwai Yahudawa masu shirka da Allah, akwai miyagu, akwai duk, akwai munafukai, duk suna nan. Amma kuma an tsayu da umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Tsayuwa da wannan shine zai kuɓutar da al'umma. Manya su ɗaurewa, su goyi bayan umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, su goyi bayan wannan. Amma yanzu ka ga yadda za a ci mutuncin zatin Allah, a ci mutuncin zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ci mutuncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa suna ta ƙaruwa kuma. Kuma a irin haka mu ce za mu ɗaga hannu mu ce Allah ka yi mana. To ya kamata mu fahimci wannan. Shi yasa nake cewa harshen muryar malamai na addinin Musulunci dole za ta sha bamban da muryar ɗan siyasa, zallar ɗan siyasa wanda shi ba taƙila shi kawai zai yi tunanin inda fatinsa ne ya yi ci zaɓe to da ba za a yi ba, inda fatin kaza ne ya ci zaɓe to ba za a yi ba. Wannan ma in aka hamɓarar da shi sai ci to gashi ni da kun ƙyale ni da ba za a yi ba. To haka za mu yi ta tafiya, ba mu samu canji ba sai mun canza kawunan mu. Da haka mu dukufa daga addu'a, roƙon Allah subhanahu wataala ya mayar da mu zuwa gare shi mayarwa mai kyau, kuma ya yi mana abin da ya fi ƙarfinmu.
To ya kuke gani, wannan shine sababin? Babu shakka ni a matsayina na ɗalibin ilimi ina tare da babban malami Dr. Muhammadu Sani Umar Musa. Babu shakka kangarewan mutane, nisantar mutane daga littafin Allah shine babban sababin faɗa wannan. Wallahi ko ba annabi ne zai mulke mu, in ba mu gyara halinmu ba, abin da za mu gani kenan. Kun ga dai abin da ya samu Fir'auna da mutanensa tare da Annabi Musa yana cikinsu. Yayin da ba su bi Annabi Musa ba, hakan bai hana a ɗora musu yunwa da fari da ainihin wato ko a matsalar ruwan sama da amfanin gona ba. Ƙarshe kuma ma ya baye ga halakar da su gaba ɗaya. Duk al'ummomin da kuka ji an ce an dilmiyar, ai annabawa ne suke cikinsu kuma suke shugabantar su. Amma suka kangarewa annabawan, suka ƙi yarda da tsarin annabta, suke ganin cewa wayewarsu ta zamani da wayewarsu ta ɗan adam ta wadatar daga ɗaukar wayewa ta addini da wayewar da annaba suka zo musu da su. Wannan kuma ta sa aka wayi gari sun halaka, sun dilmiya. Da haka mu ma idan ba mu gyara ba, haka ce za ta faruwa. To saboda haka muke ƙara kira ga al'umma da mu gyara halayenmu. Ba shugabanni ne kaɗai azzalumai ba, mu ma kanmu mutanen banza ne. Mu kanmu 'yan Najeriya tsakaninmu ba ƙaunar juna. Talakan Najeriya ne Allah Allah yake wata musiba ta same ka, ko ta rashin lafiya ko ta wani abu na larura, ya zo ya ce bari in shigo in taimaka ma, ya amfani da wannan damar ya cuce ka. Babu ruwansa da raɗaɗin da kake ciki, babu ruwansa da musibar da kake ciki, kawai ya za a yi karɓi kuɗi a hannunka. A Najeriya ne za ka amince da mutum, ka gama yadda da shi, shi kuma ya cuce ka. A Najeriya ne uwa ya take kashe uwa, ɗa ya kashe uba. A ƙasarmu Najeriya ne. A ƙasarmu Najeriya ne ba a ɗauki rai a bakin komai ba. Zunubai na saɓan Allah irin su zina da sauransu mun mai da su kamar shan shayi a kofi. Ta za a yi mu ga daidai? Babu shakka za mu ga ba daidai ba, sai mun gyara halayenmu sannan za mu ga daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya shirya mu, ya kare mu daga sharrin mugayen ayyukanmu da sharrin rayukanmu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alaihi. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.